Barkanku da shigowa wannan tasha tamu ta M Hausa TV 1. Ku biyo mu don ganin cikakken abin da ya faru a kotun ƙoli da kuma irin celebration ɗin da al'umma ke yi a cikin gari da har ma wajen gari, wato ƙauyuka. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kai mana subscribing, sannan ka latsa ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu ko rahotanni da zaran mun ɗora. Rahotonmu na yau shine sabon gwamnan jihar Kano wanda aka tsaida, wato wanda kotun ƙoli, wato Supreme Court, ta tsaida a matsayin gwamnan jihar Kano, shine Abba Umar Gida-Gida, wanda aka fi sani da Abba Gida-Gida. Wato gwamnan Kano ya tsaya tsayin daka, ya jajirce ganin cewa an maido mai kujerar shi, domin al'ummar jihar Kano da ma na Najeriya baki ɗaya sun shaida cewa Abba Gida-Gida ba muna-muna ya yi wurin samun ƙuri'u ba, al'umma ce ta hito ta zaɓe shi. Don haka an ce gaskiya dokin ƙarfe. Abba ya tsaya kan gaskiyar shi, shi yasa Allah ya maido mai da wannan kujera tashi ta mulki, wato kujerar ɗan takarar mai girma gwamnan jihar Kano da aka ansa a baya sakamakon cece-kuce da rigima da hayaniya da ta tashi a cikin garin Kano na zaɓen da ya gudana. To, yanzu dai komi ya zo ƙarshe, domin kuwa babbar kotu ta yanke hukunci kuma an karɓa hannu biyu. Yanzu ba wani jekala-jekala da ya rage. Abba dai an maida mashi mulkin shi, me ya rage sai aiki, dama mai aiki ne shi, yanzu kuma zai dasa daga inda ya ɗora, daga inda ya fara.